Bismillahir Rahmanir Rahim. Dama ta biyu, kashi na 54. Asma. Bacci ta sosai nan sai bayan la'asar ta farka. Momi kam ko da aka yi azahar bata tashe ta ba. Ta bar ta ne ta barcin sosai ko za ta samu natsuwar zuciya. Sai dai tana yi tana leƙa ta lokaci-lokaci. Ganin an yi la'asar bata farka ba yasa ta nufi ɗakin da nufin ta tashe ta. Ta yi sallolin da ke kanta kuma ta ci abinci. Tana shiga ɗakin ta tarar da ita a zaune bakin bed ta dafe kanta alamar tashin ta kenan. Ita ma jin motsin an turo ƙofar yasa ta ɗago kai, Momi ce. Kamar yadda dama ta zata. Murmushi Momi ta saka mata tare da nufarta ta taɓa jikinta don ta ji ko ya zazzaɓin ya sauka. Salam, salam kuwa babu alamar zazzaɓin. Alhamdulillah ta furta tare da cewa, "Sannu Asma'u, kin tashi, a ƙarfin jikin kuma?" Gyaɗa kai kawai ta yi alamar da sauƙi don ji ta bakinta ya mata nauyi. Momi ta ce, "To sannu, kin ji, ki daure ki tashi ki lallaɓa ki wanka da ruwan ɗumi, za ki ji daɗi. Sai ki zo ki sallolin da ke kanki, kin ji?" Nan ma sake gyaɗa kai ta yi tana yunƙurin tashi. Taimaka mata Momi ta yi ta miƙe a hankali ta nufi toilet ɗin. Wanka ta da ruwan ɗumi kamar yadda Momi ta umarce ta. Ta kuwa ji daɗin shi sosai. Alwala ta ɗauro ta fito ɗaure da towel. Samu ta Momi ta ajiye mata a baya mai kyau sabo fil da hijab. Gashi kuma ta shimfiɗa mata prayer mat. Komai bata shafa ba, ta saka rigar bayan ta mai da kayanta na ciki da ta cire tunda bata da wani a gidan. Tana cikin sallah Momi ta shigo ɗauke da tire da kuloli a kai. Ajiyewa ta yi a gefe ta zauna tana jiran ta idar. A nutse ta gabatar da sallarta, bayan ta gama kuwa ɗaga hannunta ta yi ta shiga kwararo addu'o'i sosai akan lamarin da ke tunkaro ta da kuma roƙon Allah ya sassauta mata kishi ya bata haƙuri da juriyar jure abin da za ta fuskanta a gaba. Tun tana yi a ciki har bata san sanda ta fara yi a bayyane ba. Ƙarshe ta fashe da kuka, duk Momi na jinta tana kuma amsawa da amin. A tare suka shafa addu'ar da Momi. Tasowa ta daga kan prayer mat ɗin ta iso gaban Momi da ke zaune a bakin bed. Ɗaura kanta ta yi akan cinyar Momi ba tare da ta ce komai ba. Sannan Momi ta ɗaura a kanta. Hannu Momi ta ɗaura a kanta ta shiga shafa mata kai a hankali. Sauke ajiyar zuciya ta shiga yi, sun ɗauki tsawon minti 10 a haka. Kafin Momi cikin rarrashi ta ce, "Asma'u, ki kwantar da hankalinki. Na fahimci abin da kike tsoro, kar ki saka ma kanki damuwa. Aslam yana son ki, ba zai taɓa wulaƙanta ki ba. Idan ma ya ce zai yi, ni nan zan tsaya maki sai inda ƙarfi na ya ƙare. Ki kwantar da hankalinki, kin ji? Insha Allah ke ma za ki samu naki ɗan da yardar Ubangiji. Ki cire tsoron komai a ranki, kina ji na?" Gyaɗa kai ta alamar to. Momi ci gaba ta da kwantar mata da hankali. Tana gaya mata maganganu masu sanyi masu sanya ma zuciya natsuwa. Daga yadda ta natsu ta yi shiru ta daina sauke ajiyar zuciyar da take yi, Momi ta fahimci zancenta na shigar ta sosai. Hakan yasa cikin dabara ta shiga koyar da ita dabarun zama da mutane cikin hikima yadda ba za ta cuci kowa ba kuma ba za a cuce ta ba. Ƙwarai ta samu nutsuwar zuciya sosai daga kalaman Momi. Ta samu ƙarfin gwiwar da ta rasa a ɗazu. Zafin da zuciyarta ke mata ya ragu sosai daga kashi 30 cikin 100. A baki Momi ta bata abinci don ta san idan ta ce ta ci ba ci za ta yi ba. Duk da haka bata wani ci ba. Bayan sun gama still Momi bata gaji ba, ci gaba ta da koya mata wasu abubuwan da za su taimake ta a zamantakewarta na yau da kullum. A masallacin ƙofar gidan yayi sallar isha'i. Ana ko idarwa bai ɓata lokaci ba. Ya shigo cikin gidan a ƙaƙare yake da ya sanya ta a idanunsa. Ya damu matuƙa da son sanin halin da take ciki. Haka kawai zuciyar shi ke bashi tana can tana kuka. Duk da ya san Momi ba za ta bar ta ta yi ta kuka ba. Ko da ya shigo falon Momi ba kowa sai TV da ke ta zuba shi kaɗai. Kasa haƙuri ya nufi ɗakin Momin don yana da tabbacin tana can. Da sallama ya tura ƙofar ɗakin ya shiga, tana zaune a bakin bed ta yi tagumi bata san ma ya shigo ba. Ita kaɗai ce a ɗakin. Momi ta fito ta ɗauko mata saƙo wanda bata san saƙon menene ba. Ganinta a halin tunani yasa da sauri ya ƙarasa gabanta. Dukawa ya a hankali ya saka hannun shi ya sauke mata tagumin da ta yi. Zuba mashi idanunta ta da suke nan a koɗe babu kwalli ko ɗis, gashi sun kumbura sun yi luhu-luhu. Kallo ɗayan mutum zai san ta ci kuka yau ta ba uku lada. Shi ma idanun nashi zuba mata yana kallon ta, take ya ji zuciyar shi ta yi ƙunci, take ya ji wani irin haushin Zee ya ƙara turnuƙe shi. Duk ita ce musabbabin wannan fitinar. Yana zaman zaman shi ta zo ta jagula mai lissafi. Shi wallahi da a ce shi ta tunkara kai tsaye da amshe ɗan shi zai yi ya miƙa wa Husna, kuma ba zai taɓa barinta ta isa wajen iyayen shi ba balle har su tursasa shi zama da ita. Cike da tausayawa ya ce, "Husna, kuka ko?" Rintse idanunta ta yi sai ga wasu sababbin hawaye sun ziraro. Kafin ya kai ga ƙara cewa wani abu, Momi ta yi sallama. Hakan ya sa da sauri ya sake mata hannu tare da amsa sallamar Momi. Ba ta yi wani mamakin ganin shi a ɗakin ba domin dama.
Tana tafe tana tunanin ƙila ya ƙaraso, domin kuwa ita ce ta ce mashi sai bayan isha'i. Wuri ta samu ta zauna, take ya shiga gaishe ta, amsawa ta a ɗan sake ba kamar ɗazu ba, duk da dai ba wai ta sake gaba ɗaya ba ne. Gyara zama ta tare da cewa, "Aslam, Aslam, Aslam." Ya amsa da na'am Momi. Ta ce, "Sau nawa na kira ka?" Ya ce, "Sau uku." Ta ce, "Da kyau, ga Asma'u na nan, zan damƙa maka ita a hannunka amana a yau. Ko da gigin wasa kada ka kuskura ka ce za ka canza mata ko za ka wulaƙanta mai ita saboda dawowar matarka uwar ɗanka. Na sani ne ku maza kuna da wuyar sha'ani kuma ba ku da tabbas, shi yasa tun farko nake buga maka wonin kar ka kuskura, kar na ji kar na gani, domin wallahi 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 a wannan karan ba zan lamunci ka tozarta min ɗiya akan wata matarka ba." Cikin tashin hankali ya ce, "Momi, don Allah ki daina faɗar irin waɗannan maganganun, tsoro suke bani daga yau." Ɗaga hannu ya sama ya ce, "Ya Allah, kada ka nuna min ranar da zan juya wa Husna ta baya. Idan kuma ka kaddara hakan zai faru a rayuwata, ya Allah na roƙe ka, ka ɗauki raina kafin lokacin." Tuna Asma ta shiga girgiza kai tana hawaye jin abin da yake cewa, wai Allah ya ɗauki ransa. To ita kuwa miye makomar nata ran idan babu nashi ran? Domin Aslam shine ran nata ai. Ita kanta Momi sun bala'in bata tausayi har sai da ta ɗauke ƙwalla a idanunta a fakaice. Take ta kuma ƙara tabbatarwa ba ƙaramin so Aslam yake ma Asma, ita ma kuma ba ƙaramin so take mishi ba, shi yasa take tsananin kishin sa. Lalle Zee ta shiga haƙƙin su, amma kuma ba za su yi jayayya da ikon Allah ba, domin Allah kaɗai ya san abin da yasa ya turo ta cikin su a daidai wannan lokacin. Ta dai addu'ar ta shine Allah ya sa zuwan ta cikin su ya zame masa alkhairin duniya da lahira. Tana da tabbacin yadda suke son junansu sosai, haka mawuyacin abu ne Aslam ya juya mata baya, sai dai fa idan sun haɗu da shu'umancin mace, domin dai ta san wasu matan shu'umai ne. Kasa ci gaba da faɗin abin da ta yi niyyar faɗa wa Aslam ɗin tai, domin idan ta ce za ta yi magana za ta iya fashewa da kuka. Miƙewa ta ta miƙar da Aslam da Asma tsaye, ganin haka yasa shi ma ya miƙe. Miƙa mata wani babban leda ta ce, "In kin je ki duba, na miki bayanin komai a ciki, ku je ki bi shi ku je gida. Allah Ubangiji ya muku albarka, Allah kuma ya cika muku burukanku, ya baku ‘ya'ya masu albarka." Rungume Momi ta yi ta fashe da kuka. Shi kuwa Aslam gaba ɗaya ya bar ɗakin ya dawo falo, domin saurara kukanta zai iya saka shi shi ma ya fashe da kuka a yadda yake jin kukanta na taɓa zuciyarsa. Da ƙyar Momi ta samu ta raba ta da jikinta, ta kamo hannunta zuwa falo, tana zuwa ta kama hannun Aslam ta saka mashi hannunta a ciki ta ce, "Ku je, Allah ya baku sa'a." Da sauri ta juya ta haye upstairs, jawo ta ya tallabe ta a jikinsa ta gefe. A haka suka iso parking lot, ya buɗe motar shi ya sanya ta a gefen mai zaman banza. Shi ma ya zagaya ya shiga a gefen direba. Ya bar gidan ya so ya kai ta ta yi sallama da su Mami da kuma Alhaji Baba da Hajiya Mama. To yadda ya ga yanayinta ya san hakan ba zai yiwu ba. Har suka iso gida babu wanda ya ce ma wani ƙala a cikinsu. Zuwa lokacin ta daina kukan, sai shishsheka da ajiyar zuciya take saukewa akai-akai. Lokacin da motar su ta yi fakin a compound ɗin gidansu, daga shi har ita idanunsu akan part ɗin Zee ya sauka. Ganin wuta a kunne ko ina ya ɗauki haske. Hakan ne ya tabbatar masa da cewa Daddy ya cika aikinsa, wato ya kawo Zee gidanta a matsayin matar Aslam a karo na biyu kamar yadda ya faɗa. Shi ne ya fara yin ƙarfin halin buɗe murfin motar ya fito, ya zagayo ta gefen da take ya buɗe mata ita ma. Cikin matuƙar sanyin jiki ta fito, mayar da ƙofar motar ya rufe, tare da kama hannunta suka nufi nata part ɗin. A hankali ta saki labulen windon da ta ɗan ɗage kaɗan tana kallon su. Da baya da baya ta rangaza har ta isa bakin bed ta zauna daɓas. Tagumi ta rafka da hannu bibbiyu ta yi shiru tana jin zuciyarta na mata wani irin zafi, ga wani ƙululun abu da ya tokare mata ƙirji. Shi bai sauka ba, shi bai hau ba. Ba sai ta ba ƙwaƙwalwarta wahala gurin gano ko menene wannan ba. Ko bata tambaya ba ta san menene, kishi ne. Kishin shi ne take yi matuƙa gaya. Kishi ko ba na wasa ba, amma ta ɗaukar ma kanta alƙawari za ta jure, za ta danne ko don ta dawo da martabar kanta a idanunsa, domin a yanzu ta san da ita da kashi duk ɗaya suke a wajen shi. Take hawaye suka ɓalle mata kamar an buɗe famfo. Little na ganin tana kuka ya zo ya rungume ta kamar yadda ya ga tana yi mishi idan yana kuka. Ya shiga rarrashinta yana cewa, "Mamma, ki yi shiru ki daina kuka, zan siya miki sweet mai tsinke da ice cream." Samun kanta ta yi da sakin murmushi jin abin da yake cewa. Yaron yana da matuƙar wayo, ga uwa uba surutu, duk da ba kowane lokaci yake magana ba. Idan ya yi wani maganar takan yi matuƙar mamaki. Sai da yawa takan ce, "My boy, a ina ka kwaso surutu haka? Mai sunanka dai shi shiru shiru ne." Share hawayenta ta yi ta ce, "Okay my boy, na yi shiru kaji? Baya zo ka kwanta, haka dare ya yi." Kai ya gyaɗa mata kawai. Ɗaukar shi ta suka haye kan bed ɗin suka kwanta.
Addu'ar barci ta shiga karanta mishi yana amsawa kamar yadda take mishi kullum. Bayan sun gama ne ya shiga rero mata surutu. Shiru ta rufe idanunta kamar ta yi barci. Ganin haka ma yasa shi ma ya shiru, take kuwa barci ya kwashe shi. Jin alamar yayi barci yasa ta miƙe a hankali ta zare jikinta cikin nasa. Ba ta jin barci kwata-kwata dan ji ta ma idanunta sun bushe ƙamas. Ta dawo gidan Aslam, burinta ya cika kamar yadda take so. Sai dai kuma hankalinta ya kasa kwanciya kamar yadda ta zata. Ta ɗauka idan yau ta ganta a cikin gidan Aslam a matsayin matarsa a karo na biyu, shikenan duk wani damuwarta ya yaye. Ashe abin ba daga nan take ba. A lokacin da ta tabbatar Aslam ya auri Asma bayan bata damu ba, domin a wannan lokacin ba ta wannan take yi ba, burinta kawai Aslam ya amshe ta a karo na biyu. Amma yanzu bayan ta samu wannan damar, sai wani irin masifaffen kishin Asma ya tunnuƙe ta. Sai dai ta ɗaukar wa kanta alƙawarin za ta yaƙi da zuciyarta, ba za ta bari ta saka ta ta aikata abin da na aikin da na sani ba kamar yadda ta saka ta ta aikata a baya. Toilet ta nufa, ɗauro alwala ta yi, ta zo ta gabatar da sallar nafila raka'a huɗu. Bayan ta gama ta ɗauki alƙur'anin ta ta shiga karatu sosai, ta yi karatunta. Bayan ta idar kuma ɗaga hannu ta yi sama ta shiga kwararo addu'o'i. Duk da dai akan Allah ya sa Aslam ya yafe mata, Allah kuma ya bata ƙarfin halin jure duk wani abu da zai mata, ya kuma rage mata kishin Asma a ranta. Ba ita ta tashi ba sai kusan ƙarfe 1 dare. Ko da ta hau gado ta kwanta, gabanta ne yanke ya faɗi, tuno shin a wani hali iyayenta ke ciki a yanzu. Ta sani dole za su shiga matsanancin tashin hankali, musamman da. Da kwance da take ta shiga yi masu addu'a akan Allah ya ba su haƙuri da juriyar ɗaukar wannan lamari. Ba ita ta samu barci ba sai kusan ƙarfe 3n dare. A ɓangaren Aslam da Asma kam yau su ma haka suka kwana. Kadaran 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 kadahan, duk da dai Aslam ya yi iya yin shi don ganin ta saki ranta, amma abin ya gagara. Ya mata uzuri yana ta banta yadda ta so. Har zuwa safiya ba ta cikin walwala. Ganin yadda duk ya biya damu sai wani lallaɓa ta yake yi, yasa ta ji ya bata tausayi, dole ta aro walwalar ƙarya ta yafa wa kanta. Idan yayi wani abun don ya saka ta dariya, ta yi murmushin yaƙe. Hakan ko ya mai daɗi. Ganin haka ne ya samu ƙarfin halin fita ofis, duk da dai bai daɗe ba. 12 ya dawo. A haka suka kwashe kwana 3 zuwa lokacin Asma ta sake sosai. Ganin ko kaɗan Aslam bai canza mata ba, sai ma wani ƙarin kulawa da tattali na musamman da yake nuna mata. Tuni ta ajiye batun wani kishi da wata Zee suka buɗe sabon babin soyayya. Kuma har tsawon wannan lokacin da kwanakin, daga ita har Aslam ɗin babu wanda ya saka Zee da Little a idanun shi. Asma tana sane da haka don lokaci-lokaci sukan faɗo mata a rai. Sai dai tana tsoron ta saka masa baki don tana ganin wannan tsakaninsu ne, matsalar su ce su ta shafa. Kullum Aslam na part ɗinta, bai taɓa cewa zai je wajensu ba. Yadda ma yake yi ɗin kamar ya manta da wasu halitta a gidan. Ita ma bata ce ya je ba, sai dai fa a can ƙasan zuciyoyinsu tunani da kewar Little ya hana su sakat. So ɗaya ta taɓa saka yaron a idanunta, amma ya kama zuciyarta fiye da yadda bata yi zato ba. Shi ma Aslam ɗin haka kullum da tunanin yaron yake kwana yake wuni, sai dai ya ƙi zuwa gare shi saboda wani dalili da shi kaɗai ya bar wa kansa sani. Amma fa daurewa kawai yake yi. A ɓangaren Zee kam duk fitar shi da shigar shi akan idanunta, takan kwana kuka kamar hawayenta za su ƙare. Little ya yi ta rarrashinta, idan ta ƙi yin shiru kuma shi ma sai ya fashe da kuka. Daga ƙarshe ta yanke shawarar da take ganin shine zai ɓullar da ita kan hanya. Za ta yi amfani da nata kalar hikimar ta karkato da hankalin mijinta gare ta, ba da tsiya ko da tashin hankali ba, domin idan wannan ta ce za ta yi a halin yanzu, ita ce ba za ta ci riba ba, dan ta riga ta sadaukar Asma ta sha gabanta ta kowane fanni. Yau da ta kama kwana 5 da dawowarta gidan, komai na ɗan kayan abincin da ta aiki mai gadi ya siyo mata sun ƙare. Hakan ya saka bayan ta yi wanka sun karya ita da Little. Ta laɓe a bakin windo kamar yadda ta saba. Tana kallo har Aslam ya bar gidan. Yana fita kuwa ta zaro gyalenta ta riƙo hannun ɗanta suka fito. So take yi ta sake aikar mai gadi ya ƙara siyo mata kayan abinci. Daidai sun zo part ɗin Asma, ita kuma ta buɗe ƙofar za ta fito, hannunta ɗauke da kwandon shara, da alama shi ya fito da ita don ta juye a babban drum ɗin da ke wajen. Da suka ja birki dukansu suna bin juna da kallo. Zee ce ta ce da ita, ta kawar da kallon ta hanyar sakar mata wani irin kyakkyawan murmushi. Tana ƙarasowa wajenta ta ce, "Manya, idanunku kenan kun shige ciki shiru ba a jin ko motsin ku. To yau dai gashi mun haɗu, ina kwana, ya gajiya, ya zaman shiru?" Sororo ta tsaya can kuma ita ma ta sakar mata murmushin yaƙe ta ce, "Ina kwana." Kama basket ɗin sharar Zee ta yi ta ce, "Bari na taya ki zubarwa." Saboda tsabar mamaki bata san ta sakar mata kwandon ba. Zee na tafiya ta mai da idonta kan Little da ke tsaye yana kallon ta. Wani irin sanyi ta ji a zuciyarta, ta wahala da kewar yaron. Tsugunnawa ta ta mai da tsawonta daidai nashi ta ce, "Zo my boy."
Ta faɗa tana miƙa mashi hannu. Sai da ya ƙare mata kallo sannan a hankali ya isa gare ta. Samun kanta ta da saka shi a jikinta ta rungume tsam tana sauke ajiyar zuciya. Zida ta gama juye share kamar an ce ta juyo, idanunta ya sauka akan abin da ke faruwa. Da sauri ta ɗauke kanta tana sakin murmushi, abin ya burge ta lallai yarinyar ba ta da damuwa da alama. Gurin mai gadi ta ƙarasa ta bashi saƙon da ya fito da ita. Ko da ta jiyo samun su tai a gurin suna fira, Little sai dariya yake yi mata. Ko me take ce mashi oho. Tana isowa ta ce, "Iye, mommy and son ana ta fira, to me ake cewa? Ni ma a gaya min." Ɗagowa ta yi wannan karin da murmushi, murmushin gaske ba na yaƙi ba. Ta kalle ta. Ta ji daɗin yadda Zee ta kira ta da sunan momin yaron. Ta ce, "Sannu Anti Zee, na gode." Zee ta ce, "Ba komai Anti Asma." Sai kawai suka kwashe da dariya kamar sun saba da juna. Zee ta ce, "Bari mu ƙarasa ciki," ta faɗa tana kamo hannun Little. Wanke kafaɗa yayi tare da lafewa a jikin Asma. Duk dariya suka saka. Me Zee za ta ce? "Iye, lalle yaro ya ga momin shi na asali. To bari na barka a gurinta zuwa anjima," ta faɗa tana kallon Asma cikin jin daɗi. Asma ta ce, "Ai kuwa na gode, na samu ɗan taya hira." Cikin dariya Zee ta ce, "Kin samu ɗan saka surutu dai." Kallon shi ta ce, "Wai haka my son?" Wanke kafaɗa yayi. Zee ta ce, "Ai dama ba zai ce i ba, sai kun je za ta gane nufina. Ni dai na yi na," ta faɗa tana wucewa part ɗinta. Asma ma ɗaukar shi tai suka shige nata part ɗin. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma Ummi ba nake muku fatan alkhairi.